أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيئنا وبهجة قلوبنا سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعاءنا. الحمد لله. A ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Alfikihu alal Madahib Hamsati, haka ne ko? A Mizanul Hikima ko? Afwan. Yau muna 3 ga wata kenan? 4. To malaku, nawa ga wata? Wasu sun ce Juma'a ɗaya, kaga Asabar biyu, Lahadi uku, Litinin huɗu. To wasu kuma sun ce Asabar ne ɗaya. Wanne za mu ɗauka?
Yan Asabar dai su ne majority. Ran da watan ya bayyana Juma'a, gaskiya ba kowa ya shi.
Eh.
Gaskiya mu mun gani.
A to, in dai ko kun gani.
Ran da watan ya dawo a ran sati, wannan watan ba a tsayuwan wannan ranar ba ne, gashi nan gangame mai shi.
A'a, ba wannan za ka yi ba. Magana an gani tunda su ba musu ko kun gani ko? To shikenan, to kawai mu ɗauka cewa yau in Allah ya yarda yau muna 5 a 4 kai ko? 4 ga wannan wata mai albarka, watan Jumada Sani, shekara ta 1447 bayan jira na Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 20 da nawa kenan? 24 ga watan 11, shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. To kamar yadda muka saba a kowace rana ta Litinin muna karanta wannan littafi na Mizanul Hikima, kuma a makon da ya gabata mun tsaya a babi na 132, za mu tashi a farkon babi na 133. To kamar yadda muka fara karantawa tun farkon wannan fasali, yana magana akan abin da ya shafi al'ummar Annabi da yadda al'ummar Annabi za ta kasance a ƙarshen zamani. Kai ka ce yana magana nema don mu, domin kusan hadisin da za mu karanta nan gaba, kusan hadisai guda shida ko takwas na nan gaba, duk suna magana ne akan halayen da jama'ar Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za su samu kansu a ƙarshen zamani. To kuma mun samu kanmu mu a cikin wannan. Kai ka ce kawai da mu yake magana. Saboda haka darasi ne gare mu, darasi ne ga shugabanninmu, darasi ne ga al'umma gaba ɗaya. Allah ya datar da mu. Malam ya ce tada'iyal umamu alal ummatil islamiyya. Kiraye-kiraye shine tada'iya, abinda aka fi sani kenan akan al'ummar musulmi. Amma hakika abinda malam yake nufi a nan, watan rububi da za a dinga yi domin afka ma al'ummar musulmi. Duka al'ummomi za su juya ba wanda suke faɗa da shi, ba wanda suke yaƙi da shi sai al'ummar musulmi. An fahimci Hausan? Za a samu wasu waɗanda ba su da yawa wanda za su faɗi gaskiya. Misali abin da Fafaroma ya faɗa shekaran jiya, kaga ai akwai adalci a maganan shi cewa masu cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ko ana masaka ko ana duk wani abu dai da za a iya kira wannan na kisan kiyashi akan Kiristoci, ce ba su yi adalci ba. Ya ce domin alƙalma sun nuna musulmi da aka kashe a shekara 16 daga 2009 kenan zuwa yanzu, ya ce su ne kashi fiye da 70 cikin 100. Saboda haka maganar gaskiya, in ji Fafaroma, ana kashe musulmi, ana kashe Kiristoci. Ya ce amma kamun a kashe Kirista ɗaya ana kashe musulmi bakwai, sai a kashe Kirista uku. To kaga wannan ai adalci. To akwai waɗanda za ka samu suna kamanta adalcin, akwai waɗanda kuma za ka ga ƙiri-ƙiri kawai ko dai son duniya ko son zuciya.
Akwai wanda daga cikin sarakuna na nan arewa wanda yake ganin kamar shi dan boko ne, ya goge a boko, ya fi kowa iya boko, da an tashi magana in tattalin arziki ne ya tsoma baki, in magana ne na sarauta ya fi kowa iya kabe kabe a sarauta, in magana ne na addini shi zai shiga. To kaga shi abin da ya faɗa kenan, wai suna maraba da shigowan Amerika Najeriya in shigowan Amerika zai gyara tsaron Najeriya. Wannan in ɗin da ya kawo, sai da ya faɗi maganan ne ya tuna aibin maganan sai ya kawo in. Amma ba wani dalilin da zaka ce kana maraba da shigowan Amerika Najeriya a matsayinka na wanda ka fito daga gidan sarauta, kake da ilimi akan addini gwargwadon iko, kake da ilimi akan tattalin arziki na zamani, kace zaka faɗi wannan magana. Ai mu Allah ya riga ya gama mana magana gaba ɗaya, ce innal muluka iza dahalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzati ahliha azilla wa kazalika yaf'aluna. Mu daga nan ba ma neman ƙarin bayanin kowa. Allah ya ce idan masu mulkin mallaka suka shigo gari, to ɓata gari suke, suna sanya maɗaukaka su koma makaskanta. Allah ya ce kar ku ɗauka fa wai a lokacin Annabi Sulaimanu ko bayan Annabi Sulaimanu ko lokacin Annabi Muhammadu ne kawai. Sai Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna, aikin su kenan a tashi duniya. To wai sai a ce kuma wai babban mutum musulmi daga arewa, daga gidan sarauta, da bai ilimin boko, wanda ake gani wai su ne masu ilimin zamani haɗe da na addini, wai zo ya faɗi wannan magana. A faɗi inda Amerika ko wata ƙasa ta taɓa zuwa aka zauna lafiya. Ta je Iraki 2002 ko an 1 ne haka, zuwa yanzu Iraki ta zauna lafiya? Ta je Afghanistan, Afghanistan ta zauna lafiya? Duk inda Amerika ta je fitina ta je haddasawa. To ba wani dalilin da za a ce wai su shigo su yi mana ne. Wanda ma suke nan, su waɗanda aka kawo, mu fatanmu Allah ya kawo dalilin fitansu. Ko training ba ma so su zo su yi a Jaji, ko su yi a War College, ko su yi a Defense College, ba ma so. Su je can su yi zaman su, su ƙyale mu mu zaman mu. Wannan mu abin da muke fata kenan. To saboda haka wannan babi zai mana magana akan yanda al'ummar musulmi zai zama kaman kuraye ne a duniya suka nufo kan al'ummar musulmi. In kuma mutum ya kalla yanzu ya ga duk waɗannan sharuɗa gaba ɗaya da za mu karanta sun zo. Allah ya sauƙaƙe. A Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, iza azzamat ummati dunya naza Allahu minha haibatal islami. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa iza azzamat ummati dunya, idan al'ummata ta fifita duniya, ta girmama duniya, ta ɗauki al'amarin duniya da girma. To a nan ummati da ake magana, malamai da yawa masu sharhi, kamar wannan hadisin da yake ina kyautata zaton wanda ya ciro daga cikin Tambihul Khawatir ne hadisin, a sharhi na wannan hadisi, ummati din a nan sai aka yi magana cewa zu'ama ummati ko ru'asa'u ummati ko saladinu ummati, ma'ana idan shugabannin al'ummata ko sarakunan al'ummata ko jagororin al'ummata suka fifita duniya akan lahira. Yanzu misali in an tashi ba za a ce wai kaka nemi duniya ba, ba a hana ka ba. Wala tansa nasibaka minad duniya, duk da ana fasara ta ba daidai ba, amma ana nufin kakka manta rabanka na lahira da zaka nema tun a duniya. So da haka zaka nemi abin da zaka ci, zaka nemi abin da zaka sha, zaka yi sutura, abubuwa na kimiyya duk zaka yi. Wannan ba laifi ba ne, ba aibi ba ne. Amma su shugabanni in za su yi, to za su yi ne a madadin al'ummarsu. Shugaba ya zama ci gaban al'umma shi ne a gaban shi. Shugaba ya zama samun nasarar al'umma shi ne a gaban shi. Shugaba ya zama samun ilimin al'umma shi ne a gaban shi. Wannan su ne abin da ake nufi. Idan mutum ya duba tarihin magabata, ba wai nesa ba, nan kusa-kusa, ka ɗauki daga shekara 50 zuwa yanzu, 1970, lokacin da Janar Gowon ya bar shugaban ƙasa, me yake da shi? Lokacin da Alhaji Shehu Shagari ya bar shugaban ƙasa, duk duniya gidan shi faɗai tak. Wannan na Shagari a Sakkwata ma an ce bai da gida a lokacin. Sakkwata fa. To kaddara yana da gida, gidan wani iri ne? Ka je ka ga gidajen da gwamnoni suke ginawa yanzu. Gidajen da gwamnoni ke ginawa kamar gidajen shugabannin ƙasa ne.
Wanda shugabannin ƙasan da suke ciki, ba na tsofaffin shugabannin ƙasa ba. Haka ake ginawa. Ɗazuma na ji wani, na karanta wani gwamna na nan cikin jihohin da suke mafiya talauci a arewa, wai ya ɗauki ɗawainiyan motoci da gyaran motoci a jihar shi na wata 3 da kusan rabin biliyan, wurin miliyan 400 ko da 90 da wani abu ne, gyaran motocin gwamnatin jiha kawai, gidan gwamnatin jiha, government house fa, ba wai duka ministries ba, kaka ɗauka duka ministries. To wannan aya nuna zalunci ne ƙarara. Lokacin da Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya mishi rahama, yana daga cikin waɗanda suka fi daɗewa a sarautar Musulunci. Shekarar shi 50 yana sarautar Musulunci. Amma a shekara 50 ɗin nan yana sultan, ya je umara wasu lokuta daban-daban, amma aikin haji ana takaddama, wasu ce so ɗaya, wasu ce so biyu. In an yi magana zai ce to ɗaya ne dai wajibi, ya kuma je yayi, ya gode ma Allah. In dama ta samu wasu su je. To yanzu ba ma wai yawan zuwan shine matsalan da ya shafi ko sarakunan ko shugabannin ba, a'a, idan an je ba ma ibada za a yi ba. Ba ma ibada za a yi ba. Akwai lokacin da ya tafi aikin haji 1961. Wasu suna cewa 1975. To Allahu alam, amma dai na 61 ni wanda na sani kenan. An je aikin haji, shi Sarkin Musulmi Abubakar na uku, sai wani ya zo mishi da wani abu na ofis, kamar a ce ko takarda ko wani abu, ya mishi bayani, sai ya ce a'a, kai kuwa nan mun taho inda Annabi, mun taho inda ɗakin Allah. A'a, muka yi maganan kuma muka yi magana abin da ta shafi sarautar Sokoto. A'a, ce ai sai ka bari sai mun koma gida. Ba ruwan shi da maganan wannan. Ya sa jallabiya, ya fito da irin wandan nan na Larabawa. Sai wani ya ce, Allah ya baka nasara, ai da an dan ko dan ya fara wani a sama ko wani abu. Ya ce a'a, kai kuwa, ya ce wannan ai bannata. Ya ce ga inda Annabi yake, ga inda sabon Annabi suke, nan Annabi Ibrahim shike, nan Annabi Ismail shike, to wa'anni. Saboda haka shi in ya je Makan, ya je a matsayin a ƙasƙance, ya je gurin wanda sun fi shi. To yanzu abin takaici, idan an je, wallahi mafi yawancin malaman ma, ba wai su shugabannin ba, ba zuwa ake ibada ba, zuwa ake hira. Da an gan kama an san wane mutumin ka ne, wane mutumin ya zo, yana wani hotel ne, saboda je a same shi. Hotel ɗin kewayen harami, ɗakunan gwamnoni ya zama ɗakunan da za a yi hira, a yi shagali, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Me amfanin wannan? Matansu kuma su je su shopping, shikenan, suna Jidda a gurin shopping, ba an je a yi ibada ba ne. To wannan kam dole al'ummar Musulmi ta tadda ƙasƙancin da take tararwa a yanzu. An fahimci Hausa? Dole a tadda wannan ƙasƙancin da ake tararwa a yanzu. Ya kamata al'ummar Musulmi ta zamanto fitila ce ga sauran al'umman duniya. To nan Annabi yake cewa iza azzamat ummatid duniya, idan shugabanni ko jagorori na al'ummata suka fifita duniya akan lahira, naza Allahu min ha haibatal Islami, sai Allah ya cire ma waɗannan shugabannin na musulmin kwarjinin Musulunci. Su kuma talakawan musulmin su ma sai Allah ya cire musu kwarjinin Musulunci. To yanzu halin da ake ciki kenan ai. Babu wani wanda za ka ɗaga a cikin talakawa misali yanzu, ban ce wai babu kwata-kwata ba, amma mafi yawanci in ka duba za ka ga an fi fifita duniya akan maganar lahira. An fi fifita son zuciya fiye da maganar adalci. Balle kuma a koma kan maganar su shugabannin. Abin da ya dami waɗanda suke kirarin sarautar Musulunci shine a kira su a ce za a yi taro, za a yi kaza, a ba su kaza. Yanzu saboda Allah, musamman a wannan satin da ya wuce, ko in ce a kwana 10, in al'ummar arewacin Najeriya, musulmi da wanda ba musulmin ba, in muna da hankali, wallahi bai kamata a ce an yi wani biki ba. Sai dai in ka sa rana za a yi ɗaurin auren yarka ko ɗanka sai a yi. Amma biki dai generally wallahi bai kamata ba. A wannan kwana 10 aka kashe mana General M Uba. A wannan kwana 10 aka sace mana yara a makaranta a Maga a jihar Kebbi, Danko Wasagu. A wannan satin aka sace mana yara a jihar Neja, makarantar Catholic. A wannan satin aka sace wasu mutane a jihar Kogi.
Daraktoci na ma'aikatar tsaro. A wannan satin aka shiga garuruwa daban-daban tsakanin Sokoto, Zamfara, Kebbi, Kwara, Naija, aka kashe mutane. Yan saboda Allah, ya kamata a ce mai biki a wannan satin? Wa ma wannan satin ne wai aka zo aka yi taron wai murnar kafa Arewa Consultative Forum shekara 25. To a shekara 25 Arewa Consultative Forum ɗin ta tsina na me? Ta amfanuwa, ta yi mawa amfani, me ta yi? Ai sai su faɗi waɗanda Arewa Consultative Forum ta ba scholarship, suka je suka yi karatu ko digiri na ɗaya ko na biyu ko na uku. Sai su faɗi makarantun da Arewa Consultative Forum ta gina, su faɗi asibitocin da Arewa Consultative Forum ta gina, su faɗi ƙauyuka waɗanda suke da wahalar ruwa wanda Arewa Consultative Forum ta je ta musu borehole, ana samun ruwa ana sha. Amma an tari kawai an kikkima rauna kamar Abzinawa, shi kenan kawai bikin Arewan. Ai ba haka bane. Arewa, shi Sardauna da yake maganan Arewan, kuma da Arewan ta tsaya a kan shi har yanzu ake ambatan shi, mai yayi? Ai ya shuka alhairi ne, ya aikata alhairi ne. Amma kawai an tari shi kenan, an zo yau an tara kuɗi. Tara kuɗin da aka yi, wannan kuɗin an tara ma wasu ne su je su cinye su abin da za su ga dama da kuɗin su kawai. Amma ba a yi abin da ya kamata ba. Arewa dai yanzu babu wani abu da za a yi celebration Arewa Consultative Forum, domin inda Arewa Consultative Forum ɗin ta yi abin da ya kamata, ba za a yi Arewa Union ba. Akwai ta ko wata waye Arewa Union, akwai wannan daban, sannan akwai Northern Union daban, sannan akwai wane ne daban. Duk inda ita kanta Arewa Consultative Forum ɗin primary responsibilities ɗinta tare da ba a haka ba. Amma muna kallo ba makarantu, ana rufe makarantu, an rufe na Katsina, an rufe na Kwara, an rufe wasu a Neja, an rufe kaza, an rufe, shi kenan. Kuma duk mun yi shiru ga baki ɗaya, mun koma mun zauna muna ganin kamar ba abin da ke faruwa. To duk al'ummar da aka fita ilimi, wallahi an fita ci gaba har abada. Ba abin da ya wuce sanin ilimi, ba abin da ya wuce ilimi amfani. To mu yanzu an zo ana rufe mana makarantu, kuma duk wanda yake da hankali ya kalla san shirin da ake a gaba menene. Za a rufe manyan asibitoci, domin yawancin asibitoci suna wajen gari ne. Mu Zaria an rufe makarantar Giwa, ko da yake ba a rufe ta officially ba, amma an watse dai ko ɗaliban da amai da su wasu makarantu. Madalla, daga makarantar Giwa zuwa asibitin Shika minti nawa ne? Minti nawa ne? Kaga kenan ana nuna maka nan gaba ma asibitin Shikan za a rufe shi. Nan gaba ana nuna maka asibitin Ƙofar Gayan, bayan shi ƙauyukan nan ba jan kidnapping ba, to nan gaba za ka je an ce a rufe shi kenan. Ana nuna maka haka. Balle asibitin Sayi da yake shi gaba ɗaya ma ɗungurungun a bayan gari yake. Amma wai haka wai manyan Arewa abin da ya dame su, su zo su zauna a gidauniya, a tara ma wasu kuɗi, a kima kima kiman rawani a zauna. Ba shi bane adalci. Wallahi adalci ku yi wa mutanen ku abin da ya kamata, da shi ne za a tuna ku, da shi ne za a ambace ku ambato mai kyau. Allah ya datar da mu. To kaga dai yanzu wannan an riga an cire mana kwarjinin musulunci ga baki ɗaya. Al'ummar musulmi ba kwarjinin musulunci. Wanda ya san Jos shekara 40 baya ya baka labarin ya Jos take. Waɗanda ba musulmi ba idan suka ga musulmi sai sun tsuguna suke gaishe su da girmamawa da mutuntawa. Yanzu fa haka ne? A nan jihar Kaduna kamun wannan shekara 40 ɗin da nake magana, haka kusan haka yake faruwa. Za ka ga malamanmu wanda suke karantar da mu a makaranta firamare ko sakandare, idan wani abu ya tashi kai a gidanku, malama ba musulma ba, ba za ta rubuto takarda a ba babanka ba, sai ta zo ta samu baban naka. So tana ganin girman babanka a matsayin wani a cikin addinin musulunci. Amma yanzu ya ake ciki? Muna da wannan kima? Muna da wannan daraja? Waɗanda suke kiran kansu Boko Haram suna yaƙar musulmi da kansu. Wanda suke kiran kansu bandit suna yaƙar musulmi da kansu. Wanda suke kiran kansu ISWAP suna yaƙar musulmi da kansu. Mu musulmin ya mu ya mu bakunan mu na yaƙin bakin wani. Baka da wani abu da ka buɗe, wani ɗan bid'a ne, wani kafiri, wani mushriki, wani kaza. Wannan ba shi bane koyarwar musulunci. To matuƙar an fifita duniya, to wallahi za a cire mana kwarjinin musulunci, kuma an cire mana kwarjinin musuluncin gabaki ɗaya. Magabata na baya ba haka suka yi ba.
Yanzu Alamadu, in ka duba lokacin da aka kawo rediyo, bayan an yi rediyo 1939, rediyo na farko 1939 a Ibadan aka fara yin shi bayan na Lagos. Da aka yi gidan rediyon wannan, sai aka yi na biyu, shine aka yi a Kano 1944. To 1945 Sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero sai ya ce to za a shin ya kamata yanzu a dinga amfani da gidan rediyo gurin ba da sanarwa abu na ibada kamar azumin watan Ramadan? Sai aka rubuta takarda aka aika ma Sarkin Musulmi a Sokoto. Da aka aika ma Sarkin Musulmi, ya duba sai ya ce to ga kuwa an yi sa'a, domin lokacin akwai Malam Umaru Gwandu, wanda ake ce Malam Umaru Nasarawa, ya yi Wazirin Gwandu, ya karantar a Sokoto Middle School, ya tafi ya zama PA na Sarkin Gwandu. To saboda haka a wannan lokacin ya kama Sarkin Musulmi ziyara, sai ce to kai ne ka zauna Sokoto, kai ne ka san halin mutane sosai fiye da mu da muke cikin abin nan ɗin sarauta. Kano ne suka aiko da takarda, ana so a dinga ba da sanarwa na abin da ya shafi addini kamar ganin watan azumi. Tunda lokacin rediyo ya shekara ɗaya, an ringa yin dandali dandali inda za a ringa kunna rediyo kamar ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 a wannan lokacin. Wannan magana shekara kusan 80 kenan ko 81 ma, 1944. Saboda haka yanzu mai ka gani? Sai ya ce to shi yana son a bashi dama ya je ya nazari a littafan Shehu Abdullahi, ya gani me Shehu Abdullahi ya ce game da sanarwar ganin wata. Shin ya kamata sanarwar ganin wata a iya amfani da wasu wasa'il ko sai da baki? Ya je ya amfani, ya duba, ya duba, sai dawo sai ce to a yadda ya fahimta, Shehu Abdullahi ya yi nuni da cewa a iya amfani da sanarwar ganin wata da buga tambari domin garin nesa su ji. Ma'ana yau Juma'a sai a ce to kun san dai jibi zai zama 29 ga wata. To duk ƙauyuka, duk wanda suka ji an buga tambari, to ana nufin an ga wata. Ya ce to tunda ko an samu wannan, to ya halatta a ba da sanarwar ganin wata a gidan rediyo. Sannan shekara da ta biyo baya, 1946, aka fara a Kano, aka fara ba da sanarwar ganin wata ga jama'ar da ke cikin garin Kano wanda suka ji su isan da na nesa. Malam Umaru Gwandun nan shine wanda ya wannan waƙen wanda ya sa mata suna, ya ina ganin ko yabo ga Allah jalla wa ala ne ko wani abu makamancin haka, wanda zaka ji yana cewa yabo gun jalla daidai na garan kuma wajibi nana. A cikin waƙen da ya ba yake cewa kuma na jin ƙainai da ya nuna garan ya amshi roƙona. A wani waƙe ne da ya yi shi Malam Abdullahi, a Malam Umaru Nasarawa, wanda ya Wazirin Gwandu, shine mahaifin su Kanar Abubakar Ɗangiwa Umar wanda ya gwamnan jihar Kaduna. To waɗannan su ne shugabannin da in sun yi abu kaga suke ne tunani da abin da ya shafi al'umma ga baki ɗaya. To amma yanzu an maida kujerar Sarkin Musulmi ta me kawai ta bada sanarwa ganin wata, ko taron Jama'atu Nasril Islam, ko taron Supreme Council for Islamic Affairs, ko taron menene ma zan ce, ko taron ya yake da suna, taron ya suna ɗaya taron na kuma da ko da kuke, Arewa Consultative Forum, shikenan. Wannan ba shine abin da makasudin da ya kamata su yi ba. Yanzu duk kashe-kashen nan da aka yi a kwanakin nan, tsakani da Allah, ka ji wata magana wanda shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya akai? Ya fito ya soki sace-sacen yaran nan? Ya fito ya gaya ma gwamnati gaskiya akan abin da ake? To ba shugabanci kenan. Ba an naɗa shi ya zama sultan kawai don ya zama in an ga wata a sa a baya a fito a bada sanarwa bane, ba wannan bane, ba don haka aka naɗa shi ba. Shugaba ne na al'umma, kuma ya yi rantsuwa a kai, wajibi kuma ya kiyaye alfarma al'umman nan. Allah ya datar da mu. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 759, al-malahim wal fitan. An Saubana bin an Saubana ko maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yushakul umamu tada'iya alaikum tada'iyal akalati ala qas'atiha. To hadisi na da ɗan tsawo, bari mu tafi da fassara kawai ko kuma mu karasa. Yace qala qala minhum min qillatin hani yawma izin qala bal antum kasirun walakinnakum gusa'un ka gusa'is saili wal yazzi anna Allahu min aduwwikum al mahabbati minhum wal yaziqanna fi qulubikum al wahana. Qala qalin ya Rasulullahi wa mal wahanu? Qala hubbud dunya wa karahiyatul mauti. To wannan hadisi mai ɗan tsawo da muka karanta yana nan cikin littafin Almalahim wal Fitan. Sauban ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, shi Sauban ɗin nan Bawa ne, manzon Allah ya fanshe shi, ya yanta shi. To shine yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, yushikul umamu tada'iya alaikum tada'iyal akalati ala qas'atiha. An kusa lokacin da ku nan za ku zamanto mutanen da za ku yi rauni, raunin da zai kai ƙimarku da girmanku bai kai gwargwadon ƙimar da ƙwaro zai ɗauki abincin shi ya kai bakin ramin shi ba, saboda lalacewa da za ku yi da rashin ƙima gaba ɗaya. Kamar yanzu ka ɗauki kamar irin ko su tururuwa ko su kurkutukur ko ma menene, yadda ko kiyashi zai ɗauki abincin shi ya je bakin ramin shi ya ajiye, in ya shiga ramin sai ya juyo, ko haka yake ai, sai ya ɗauki abincin da bakin shi ya ƙarasa ciki. To haka al'ummar annabi, annabi ya ce kun kusa ku zamanto haka, kun kusa ku zamanto haka. Me yasa za mu zamanto haka? Ƙala ƙa'ilin minhum, sai wani daga cikin sahabbai ce, ya Rasulullahi, min ƙillatin hani yawma izin, saboda ba mu da yawa ne a wannan lokacin za mu zamanto haka, ya zamanto ba mu da daraja, ba mu da kima, kai kaman yanda ƙwaro zai ɗauki abinci ya kai bakin ramin shi, mu zamanto kaman haka? Ƙala, sai manzon Allah ya ce, bal antum kasirun, a'a, kuna da yawa sosai, ba yawa ku da yawa ba, walakin nakum, sai dai ku, gusa'un ka gusa isaili, kun zamanto ƙura kaman ƙura wadda take gangarawa na cikin ayarin tafiya. Ka san matafiya suka wuce ƙura fa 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 fa, kaga ta tashi, an jama ba za ka ta kwanta ba. To kamar haka za ku zamanto. Ko kuma kwararo na ruwa wanda ruwa zai gangaro, ana ruwa ana ɗauke ruwa fa. To saboda haka haka za ku zamanto. Kuna da yawa, amma yawan ba zai zamanto mai amfani ba. Yan saboda Allah, wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halin da muke ciki a yanzu akwai bambanci? Manzon Allah ya ce, wal yanzi anna Allahu min aduwwikum al mahabbata minhum wal yaziqanna fi qulubikum al wahana. Allah zai ɗauke kwarjininku daga fuskokin abokan gabanku, ku kuma a zukatanku Allah ya sanya muku ɗanɗano na rauni, ku ringa ganin to ya zami. Haka muke gani yanzu fa, wanda an yi magana wai ya zami. In an yi magana akan yan ta'adda a yaƙe su, a'a, yanzu da ai ta kashe wannan kuɗin ana yaƙar su, yanzu kaza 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 da sauransu. Ya zami yanzu a ce duk yawan mu da duk arzikin da Allah ya bari ya bamu, da yawan jama'an da Allah ya bamu, da ilimin da Allah ya bayan kyama cewa ya zama na banza? To wannan fa ka kalla da kyau, ka kalli yadda muke yanzu. Wal yaziqanna fi qulubikumul wahnu, Allah zai ɗanɗana rauni a zukatanku. Al'umman musulmi yanzu mun zamanto masu rauni. Yanzu Malam Hamid, a raunin da muke da shi al'umman musulmi, menene amfanin yawan mu? Ba mu da ba amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sanda ya hajjatul wada, wannan hudubar tagadir da yayi, sahabbai 82,000 ne, kowa kuma ya zo. An ce waɗanda ba su zo ba su wuce mutum 1,000 ba ko sama da haka da kaɗan. To ƙaddara ma 18,000 ne, kaga a lokacin gaba ɗaya mutum 100,000. Amma ka duba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jijjiga duniya da adalcin shi, ya jijjiga duniya da kyautar shi, kowa na jin labari a ko'ina. Ya jijjiga duniya da rashin tsoro. In an yo yaƙin Ahzab an taro runduna da yawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai jagoranci mutane ‘yan kaɗan domin su kare martabar addininsu. Kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin, haka Allah ya gaya mana. Amma yanzu to menene amfanin wannan yawa namu? Waɗanda ba masu sarautan a hannu ba, sai ka ga wai su suke ma addini hidima maimakon waɗanda suke da sarautar da suke da sunan addinin a hannu. Ɗazu-ɗazun nan, Baba Misa, akwai wanda ya yi minista Abuja, da Aliyu Modibo, ya aiko man da wani littafi ɗazu-ɗazun nan. Wallahi na karanta littafin nan, na ji daɗin karanta shi, ban ma ni taɓa jin sunan littafin ba. Ya tambaye na san shi, na ce a to aiko bara aiko min. Aka aiko da littafin Arabic Literature of Africa, Arabic Literature of Africa, The Writing of Central Sudanic Africa, sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta littafin John Hunwick, shi ya rubuta littafin. Littafi ne da aka yi bayani akan tarihin Afirka, Malaman Afirka, rubuce-rubucen da aka yi, da ya zo ma Kano sai ya kawo wani abu ya rubuta cewa Kano since 1800, the emirs and the writers. Watan Kano tun shekara ta 1800, sarakunan da suka yi sarautar Kanan da marubutan masarautar Kanan. Aka kawo Ƙadiriya, aka kawo Tijjaniya, aka kowanne in ya kawo Ƙadiriya zai kawo marubuta na Ƙadiriya da abin da suka rubuta da abin da suke karantarwa da zawurkan da suke karantarwa. Wannan ba hidima ga addini ba ne? Amma kawai ka kimsa rawani shikenan ka zauna, kai kana takamar kana shugabancin al'umma, ba ka yin abin da zai ciyar da al'ummar gaba. Yanzu da lokacin da magabatanmu suka wuce, Malam Ahmadu, su Shehu Usmanu, ka gangaro ka dawo kusa-kusa su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ka gangaro ka dawo ka zo munan Zaria ka tarar da su Shehu Malam Yahuza radiyallahu anhu, Shehu Malam Nasiru Kabara, da ba su yi mana rubuce-rubuce ba, don Allah da yawan abubuwa ma san su. Amma yanzu mun zama shikenan, wai kawai an ce kai sarki ne shikenan, kawai sai dai kai gungurin, ba wani abu da za ka amfani al'umma. Kwanakin ba ina tsammanin, ban dai tabbatar ba, amma ina kyauta da zaton Sarkin Zazzau da kanshi yasa aka kira wasu daga cikin malamai, aka zauna aka yi magana akan cewa to yanzu ya za a yi akan abin da ya shafi masarauta, ma'aikatan masarauta ya kamata a ringa sa musu wani littafi su iya karatu. Aka ɗauko Dr. Abdulshakur, aka sa aka fara karatu, aka yi wani littafi a gama, ana na fikihun Malikiya, su Kawa'idi, su Ahalari, su wane ne, ana yin su na Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, irin su Alaqul Mustafa Muktar, Mudiyatu Zadi, wani duk ana yin irin waɗannan. Yanzu wannan ba hidima ba ne ga addini? Su waɗanda suke a fadan suna zaune suna ji suna amfana. Ko baka iya jan baki ba, ai za dai ka ji fasara, za ka amfana, za ka gyara ɗabi'unka, za ka gyara halayenka. Abin da ya kamata a yi kenan. Amma yanzu duk waɗannan an shafe. Abin da ya dami waɗanda suke ganin su ne sarakuna shikenan kawai, abin da ya dame su su yi abu, su siya gidaje a Turai, shugaban ƙasa ya kira su a ba su fili a Abuja, a ba su kuɗaɗe, shikenan abin da ya dame su. Wannan ba shi ba ne shugabanci. Sai mun gyara kuma sannan Allah zai gyara mana. Yawwa, Allah ya datar da mu. To sai hadisi na gaba, mun gama da wannan babi kenan ko? A so abu ƙara saba shi ai. Qala qa'ilun, sai wani kuma ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wa mal wahanu, wani irin rauni ne zai same mu a lokacin? Wani irin rauni ne zai same mu? A shafi na 164 ko? Ko naku bai ƙarasa nan ba? To a wani shafi naku ya tsaya kenan? Yawwa, madalla. Ƙala ƙa'ilun, sai wani ya ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, wa malwahanu, wani irin rauni ne zai same mu a lokacin mu kasa yin abin da ya kamata? Rauni fa shine kana ganin daidai ka ƙi yin daidai, ko kuma kana ganin abin da yake ba daidai ba ka ƙi gyara shi ya koma daidai. Shine rauni aiko. Wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana, yake cewa me? Manzon Allah ya faɗi magana yake cewa mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbi, wa zalika adaful iman. Da alwahanu da addafu duk abu ɗaya ne. Manzon Allah ya ce wanda ya ga mummunan abu daga cikin ku to ya gyara shi, ya gyara wannan abun da hannunsa, da kanka ka gyara. In ba za ka iya ba fa, ka gyara da bakinka. In ba za ka iya ba, ya ce ka ƙi abin a zuciyarka. Wanda ya ƙi a zuciya shine mafi raunin imani. To yanzu saboda Allah, wani irin rauni ya samu wannan al'umma a wannan hali da muke ciki? Yau wai a ce wai ɗan ta'adda a daji ya mallaki bindiga, kuma gwamnatin nan ta sani ba wani abu ba ne, external interference ne. Daga waje ne ake ba waɗannan 'yan ta'addan waɗannan makamai, ko kowa ya sani. Kuma ba sai ka ɗauka ka kai da nisa ba, kowa ya san Faransa ita ce ummul haba'isin wannan. Sarkin Muri, mai martaba Sarkin Jalingo, ya faɗi wannan magana ba ɗaya ba ba biyu ba, cewa Faransa ita ke ba da wannan. Ana ganin ba haka ba, ana haka kuwa sai Allah ya kawo iko aka kori Faransa daga Nijar. Nijar ta fara samun zaman lafiya ne bayan korar Faransa. Yanzu ci zaman lafiyarta kullun ci gaba yake, kullun ci gaba yake.
Mu kuma namu kullum taɓarɓarewa yake. Kuma wai abin da ke ban mamaki, wai sai a ce wai 'yan ta'addan nan wai a zauna a yi sulhu da su. To ni har yau abin da na kasa ganewa, idan ka samu mai laifi, ni da kai Malam Muhammadu, muna tafiya mun kama kwano, ka riƙe nan, na riƙe nan, da kayan mu a ciki, sai wani ya sace ya kwashe mana, muka bi shi da gudu muka riƙe shi, muna kici kici, sai hukuma ta zo. Me ya faru? Wani ɗan sanda ya tambaye mu ce a kayan mu ne wane ya ƙwace mana. A to yanzu abin da za a yi, ku tsaya ku sulhu. Adalci ake so? Ai kawai kayan ku ne, eh, kai ka ce eh kayan su ne, a tambaye shi kuma ya ce eh kayan mu ne, kuma sai a ce ai sulhu. Ai sai a ba mu kayan mu, mu a ce mu wuce. Shi kuma an kama shi da laifin ƙwace, sai kuma ya je ya zauna ya zaman gidan kasan wannan abin da ya mana. Wannan shine adalci. Abin da mutane ba su so a faɗa, lokacin da Babangida ke shugaban ƙasa, an yi ɗan fashi a Nini. Baba Hamisu shine zai iya tuna wannan lokacin. A Malam da ku kuna ƙauye, kila ba ku ji labarin ba. Lawrence Anini babban ɗan fashi ne wanda ke zuwa ya fashi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Babangida yana ɗan karantawa a jarida wata ran, yana karantawa, ran da Babangida ya ji labarin wani fashi da ya yi a Benin, IG na 'yan sanda sun haɗu da shi ne ko ya zo ofis ɗin shi ne, na manta yadda abin ya kasance. Ya ɗaga hannu zai saluting ya gaida Babangida, kawai abin da Babangida ya fara ce mai, "My friend, where is Anini?" Kawai abin da ya ce mai kenan. Daga nan IG ya juya. Ba a yi sati ba sai ga Anini an kawo. Da an ce Anini ai bacewa yake, zama tsuntsu yake, zama igiya yake, zama kura yake, ƙarya da gaskiya. Kwanan nan da wayanmu da girmanmu da iyalanmu, 2012, Malam Amadu, in ba ku manta ba, akwai wani ɗan fashi da ya yi suna, in ba na manta sunansa ba, ina ganin kaman Abiodun Godogodo. Kai da yake kana zuwa kudu zaka fi sani shi. Ya yi suna tun 2002, yake addabar sassan Legas zuwa jihar Ibadan zuwa jihar Ogun. Yana da ido ɗaya, hatsabibi ne sosai, ya addabi mutane. 2013 sai aka yi wani robbery 2012 wanda aka kira shi da suna Black Sunday. Ranar Lahadi aka yi wannan fashin 2012. Ya je banki ya kashe 'yan sanda guda huɗu mopol, aka kashe waɗanda suka je cire kuɗi a ATM wurin su 10, aka fasa ATM ɗin, aka kwashi kuɗi, aka yi abin da za a yi, ya gudu. Bayan an yi abin ya lafa da wurin wata 3, 4, 5, sai ya rubuta ma 'yan sanda takarda wai ya tuba. A lokacin shugaban 'yan sanda MD Abubakar ɗin nan, ɗan Zamfara ne ko? Yawa, Muhammad Dikko Abubakar, lokacin shine IGP na police. Ya ce ba maganan tuban shi. Ka kashe mana 'yan sanda huɗu, ka kashe mutanen gari guda bakwai a guda 10, kuma ka ce ka tuba? Ya ce wallahi ba maganar tuba. Jaridu sun rubuta wannan rahoton, har aka kira wannan The Sun da labarin ya fito, abin da ta rubuta Black Sunday, bakar ranar Lahadi, saboda an kashe rayuka a ranar. Aka kira wannan Abba Kyari wanda muke ta cewa ya kamata gwamnati ta yi tunanin a sake shi ya zo ya a yafe mishi. Su ne irinsu ya kamata a yafe ma, ba waɗanda aka yafe ma ba. Ban ce waɗanda aka yafe ma ba su kamata ba, a ya kamata, amma ya kamata shiga ciki shi ma, tunda ya amfani mutane. Da shi wannan Abba Kyari lokacin ina ganin kamar bai wuce ko kila yana superintendent ko kuma yana ba bai wuce yana CSP ba a lokacin. Wannan lokacin akwai wani Umar Manko, wani shi ma dan sanda ne hatsabibi irin shi Abba Kyarin. Suka je suka fara neman shi a Lagos. Kusan duk inda ake tunani a Lagos, da creek da land da island, sai da suka shiga, ba su same shi ba. Suka dawo jihar Oyo suka fara neman shi, suka yi sa'a suka same shi a wani gida da ya siya a ɓoye, suka kama shi. Bayan an kama shi, kaman yau sun kama shi amma ba su riga sun sanar ba, yana hana, suna so su tabbatar cewa eh shi ne ko ba shi ba ne. Sai aka haɗu da MD Abubakar da Sambo Dasuki yana NSA 2013, da Jonathan yana shugaban ƙasa. Yake ce mai MD Abubakar, ya ce, "Mr. IGP, why are you leaving this Godo Godo? He's doing what he's doing now. He is terrorizing everybody, almost everybody in Lagos and Ibadan." Ana cikin wannan kawai sai ga kyakkyawan labari, su Abba Kyari sun kama Godo-Godo da shi da wasu yaran shi an kawo. Jonathan ya ji daɗin wannan abin nan ɗin da aka yi mashi da sun yi magana kamar da IGP yau, washe gari kawai labari ya zo an kama shi. Ba ƙaramin daɗi ya je, ban sanya aka ƙare da magana shi ba, amma dai an kama shi, yana hannun hukuma.
An gama yanke hukunci ko ba a yanke ba, ko ya mutu ne ko Allahu alam, amma dai na san an kama shi. Yanzu wannan shine adalcin da ya kamata a mutane. Waɗanda aka kashe musu 'yan uwa a cikin civilian ko wanda aka kashe musu 'yan uwa a cikin waɗannan mupol ɗin, wallahi ba za su yi bakin ciki ba, domin wanda ya kashe musu nasu an kashe shi. Annafsu bin nafs, haka Allah ya ce mana Alƙur'ani, rai daidai take da rai. Babu yanda za a yi mutum ya ce wai adalci ne ɗan ta'adda ya kashe ƙauyuka, ya kashe mutane a garin, maza da mata, ya sace mutane, wai ya ce wai a zo a yi sulhu. To wannan sulhun ba sulhun da Alƙur'ani ke magana ba ne. Wasu hairar da Allah ke magana ba irin na wannan ba ne. Ana magana sulhu akan gona ne, ko akan aure, ko akan gado, ko akan kaza. Amma in mutum ya yi kisa, to haddi ne akan shi. Wannan shine gaskiyar magana, sai dai in mutum ba adalci ake so ba. Allah ya datar da mu. Amma abun kunya ne wallahi yanda abubuwa ke faruwa yanzu, abun kunya ne. A wasiƙar da Shigo da Gwado rubuta, a ciki ma yana rubuta wai "Why I quit robbery". Ya rubuta ma 'yan sanda dalilin da yasa ya fashi, ya ji tsoron Allah, yanzu ya zama kaza, ya yi waye. Aka ce ba a yadda ba, kuma sai da aka kamo shi. Balle waɗannan ana ganin su a yanzu haka suna nan suna shirya ta'addanci iri daban-daban. Wallahi in ma dai ba mu yi sharan masallaci ba, wallahi za a yi ta bakin kasuwa wallahi. Domin in ka ce ma ta bakin wani guri, wurin da za a ci riba ne, bakin kasuwa ko wurin wucewan kowa ne. To wallahi ya kamata tun da wuri mu yi abin da ya kamata a kai. Gwamnati ta tashi tsaye da abin da ya dace na countering waɗannan mutane da kuma addu'a. Ɗazu muna magana da limamin Zazzau akan irin abubuwan da ake a baya. Ana ɗaukan mutane waɗanda ba su da kima a mai da su masu kima yanzu. Yanzu gwamnati in kaga tana sauraron malami ko tana hudda da malami, to yana da magoya baya, domin in zaɓe ya zo a samu ƙuri'an magoya bayan shi. Amma malamai da za su gaya ma gwamnati gaskiya, malamai na Allah ko rabbaniyun wanda za su ɗaga hannu su ce Allah yayi yayi, ba ruwan gwamnati da su. Ita gwamnati ruwanta da wanda ya shafi ɗan bori ne, ko wanda ya shafi wani rikakken boka da zai ce a je a hau tsamiya. A kuma wani babban mutumin nan a garin nan da ya haɗu da wani, ya ce zai mai wani lakani, amma zai yi sati yana yawo da riga ba aljihu. Ya gama wannan satin, ya ce to zai yi sati yana kwana a tashar mota. Haka aka yi. To su sun fi son irinsu. Amma wanda zai ɗaga hannu a roƙi Allah da gaske, ba ruwansu da shi. Wanda zai faɗi gaskiya, haushin shi ake ji, so ake ma kashe shi. To mu ko yanzu a rayuwa, astaghfirullah, ai mu accelerator ɗin mu dama mun san ya fara ƙasa. Ko wanda ya kai shekara 50, astaghfirullah, malamadu bai rage a rayuwa. Ai mu sai dai mi fatan Allah ya sa mu cika da imani. Amma wallahi babu wani tsorata mu da wani zai yi wallahi sai hana faɗin gaskiya. Za mu faɗi gaskiya gwargwadon iko in mun santa, in ba mu santa ba kuma za mu tambayi magabatan mu. Allah ya datar da mu. To wannan shine. Sai a gaba kuma kaga ma kamar magana da na faɗa, hubbud duniya wa karahiyatul maut. Menene raunin al'umma a lokacin? Menene raunin shugabanni a lokacin? Wani sahabi ya tambayi Annabi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi kwaɗayin duniya, san duniya, burin tara abin duniya shine abu na farko, sannan kuma da ƙin mutuwa. Ƙin mutuwa. Ka san yanzu har wasu zuwa suke wasu ƙasashe irin su India da irin su Bangladesh da sauransu, sai ji a musu wani abu wai za a ƙara musu tsawon rai. Saboda Allah, in ba a raina mutum hankali ba, yanzu zai ƙara maka tsawon rai? Saboda Allah fa, Allah ne kawai zai ƙara maka tsawon rai ko? Allah ya sauƙaƙe. To sai hadisi na gaba, ma hafin nabi ala ummatihi, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ji ma al'umma shi tsoro. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, inni akhafu ala ummati salasan: shuhan muta'an, wa hawan muttaba'an, wa imaman dallan. Wannan hadisi shine babi na 134 a wannan littafi, kuma shine babin da yake magana akan ma ya hafan nabi ala ummatihi, abin da Annabi yake ji wa al'umma shi tsoro, abin da Annabi yake ji wa al'umma shi tsoro. Ma'ana kaman kai ne za ka yi tafiya, kana iya bar ma wani amana gidanka. Cewa na eh, to ni kaga tsoro na da gidan nan, a'a wallahi kaga wurin wata 3 ba a biya kuɗin wuta ba, kada NEPA su zo su yanke mana wuta, misali na kawo. So da da Allah da kuɗin nan sun zo, kai sauri ka fara zuwa ka biya NEPA. Wani ma zaka ji ya ce ni a cikin yaran nan ba ni da damuwa akan kowa, amma kaga wani baya jin magana, da Allah ka sa ido akan shi. Kaga duk wannan ai ma ya hafu ne, abin da kake ji ma Naka tsoro. To mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, akwai abin da annabi yake ji mana tsoro. Ai a baya mun faɗa, mun ce masu sharhi sun ce wancan al'umma ɗin ana nufin na jagorori ne. Wannan kuma yanzu an zo kan mu talakawa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inni ahafu ala ummati salasa, ina ji ma al'umma ta tsoron abu uku. Abu ukun nan yana ji ma al'umma ta tsoron su. Wannan abu ukun fa ba wai yana nufin ko ga sarki ko ga gwamna ba, a'a, yanzu ana nufin da gwamnan da mu dukkan mu gaba ɗaya, tunda wannan ba ana magana akan umarni ba ne, ana magana ne akan ɗabi'u. To ya hau kan gwamna, ya hau kan mu, ya hau kan sarki, ya hau kan talaka. Manzo Allah yake cewa abu uku yake ji mana tsoro: shuhan muta'an, rowa wadda take zama a barbiya, wadda ake maɗa'a. Me rowa a barbiya? Misali zan kawo. Ɗazu da na ce muna magana da limamin Zazzau, Malam Dalhatu Kasimu, Allah ya mushi kariya, Allah ya ƙara mushi ɗaukaka, shine limamin mu na Zazzau. To muna magana da shi, sai yake gaya min a irin yanda a baya ake yin addu'a ga ƙasar kanta. Gani ga Baba Misu, 1996, shekara 30, Najeriya ta samu dama ta tafi Olympic. Ya zama wasan da ya rage ma Najeriya guda biyu ne masu wahala. Za ta buga da, ina ganin kaman Argentina ne farko, sai Brazil a final, ko kuma Brazil ne farko, sai Argentina a final, na manta. Akan wannan fa, saboda Abacha na so a ciyo wannan Olympic din, ya sa aka dage da addu'a akan wa. Ina son fa a fahimci ƙwallo wasa, amma akan wannan ya sa aka dage da addu'a akan Najeriya ta samu nasara akai. Najeriya ta doke ta farko, ta doke ta biyu, aka yi nasara akai. To yanzu wanda ya dage da addu'a akan nasarar ƙwallo, kana tsammani sai an ma gaya maka ya dage da addu'a akan ƙasar shi ta zauna lafiya? Ai ba sai an gaya maka ba. To yanzu ba wannan ya damu su shugabannin ba. Abin da ya damu shugabannin shine wani almajiri ko wani malami ke da mabiya. Za a yi wa'azin ƙasa, a tara mutane, a faɗa musu ƙarya, a ce gidan Buhari akwai kujeru ya gagu. To ina ruwanmu? Ina ruwanmu? In ya ba kujeru ya gagu a gidan shi, shi ya ga dama. Mu abin da ya dame mu, ya mana adalci a matsayin shi na shugaba. Ba ruwanmu da ya shafe mu da wannan. A ce yana da riga tun ran da aka rantsar da shi, to ina ruwanmu? In yana ma da riga tun ta zamanin Annabi Adamu, wannan shi ya so ya ajiye, ba bai shafe mu ba, ya mana adalci. To amma su aka fi so saboda su zo su yi wa magoya bayan su surutai. Duk zaluncin da za a yi, za su iya zuwa waɗannan malaman su wanke zaluncin sa mai da shi daidai, su goyi bayan zaluncin, su kare azzalimi. Wannan su ne waɗanda shugabannin da suke da awar shugabancin musulunci a yanzu. Allah ya sauƙi. To dole sai an cire rowa a barbi. Marigayi Sarkin Zazzau Alaihi Idris, Allah ya mishi rahama, yakan cire kuɗin shi ya bayar a je a yi ce a je a yi makasa addu'a. Kuɗin da ya cire ce a je a yi makasa addu'a, bai face a mishi addu'a ba. Ni ina daga cikin mutanen da na san Sarkin Zazzau tun 94. Na san Sarkin Zazzau. Kaga 94, 2004, kaga shekara 10 ko? 2014 shekara 20. Ya rasu kuma 2020 ne ko? Kaga shekara 20 akalla da wani abu da sani na da shi kamun ya rasu. Ka ko ga zan iya faɗin wani ɗan abu dai daga cikin abin da na sani na shi. To wallahi a cikin tsawon zaman nan gabaki ɗaya babu wani lokaci da wani dalili ya tashi ko na ɗauki wani abu a rubuce na ba sarki na ce ga wannan addu'a kaza ne, ko kuma ya ji a karatu mun faɗa ko wani abu ya ce a yi mishi ko a ma 'ya'yan shi. A'a, a yi ma ƙasa addu'a ta zauna lafiya, a yi ma garin mu Zaria addu'a ya zauna lafiya. An fahimci Hausa na? Wannan sarkin na yanzu, shi Ambassador Ahmad Nobel, yana ƙoƙarin kamanta irin nashi gwargwadon iko. To amma duk da haka ya kamata su kuma shugabanni na siyasa ya zama su suka fi kowa, domin su ne treasury ke hannunsu yanzu. Su ne treasury ke hannunsu. Sarki treasury bai hannun shi, sai abin da aka bashi. Su kuma suna da kuɗin da ma suka sa mai suna na sata, security board. Shi wannan dama kuɗin sata ne kawai.
Ka sace kai abin da ka ga dama da shi, shi is unaccounted for, ba wani maganar lissafi akan shi. Amma duk da haka sai ka ga za a ɗauki wannan woman leader ɗinsu ce, wannan youth leader ne nasu, wannan wane ne na ward, wannan exco, su za a tura a ce su je aikin haji ko su je umara. Wasu ma 'yan iskan da suke bin su da barandami da gariyo wurin kamfen. Ga waɗanda ya kamata a ce an ɗauka an ma addu'an ne su yi abin da ya kamata, ba su zuwa ɗauka ba. To kaga wannan rowa ce a babbi. Wa hawan muttaba'an. Yau to sannan kuma ya kamata mutane su sani a ɓangaren addu'a, kada fa wani ya ruɗa kai ce maka wai addu'a musulmi kawai aka ce addu'a. Duk wanda ya yarda shi bawan Allah ne, in yi addu'a Allah zai ansa mishi. In ka roki Allah a kowane lokaci, Allah zai ansa maka. Wai za su alaka ibadi anni fa inni, haka Allah ya ce, idan bayina suka tambaye ka a kaina, to ka ce kusa nake da su. Ujibu da'watad da'i, shikenan. Ina ansar addu'ar wanda ya roƙe ni in dai ya roƙe ni. So da kan Kirista ya roƙi Allah, Allah zai ansa. In musulmi ya roƙi Allah, Allah zai ansa. In musulmi ya roƙi wani Allah, Allah ba zai ansa ba, amma in Kirista ya roƙi Allah, Allah sai ansa. An gane Hausa na? Yawa, amma a makasudi dai ka roƙi Allah. Akwai kisan nan mun sha karanta ta a nan ta Annabi Musa ko, alayhi salatu wassalam, da shi da wani mutum. Annabi Musa yana ganawa da Allah, aka ce mai ka je ka yi ma wani sallah, ya rasu. Ya Allah, wani kafiri ne, zan je mai sallah? Allah ce ka je ka mai. Ya je ya cika umarnin Allah ya sallah. Bayan ya da sallah ya ce, Ubangiji, to wannan ko bawa naka wace yadda ya samu taka da ka umarce ni in je mishi sallah? Sai Allah ya ce Annabi Musa, inna abdi haza, wannan bawan nawa, yuridu an yaqulu ya sanamu, yana nufin ya ce ya sanamu. Kullun yakan zo ya roƙi sanamun shi, gunkin shi, ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu. Fa akhta lisanahu, sai ya kuskure da harshen shi, fa qala ya samadu. Kuskure fa ya ce ya samadu, ya ce fa ajabtahu, sai na an samu shi. Allah ya ce a Annabi Musa ya ce a ya Allah, kaifa ajabtahu ya Rab, ya Ubangiji, ya ka amsa mushi? Inna abdaka haza, wannan bawan naka fa, yuridu an ya kula ya sanamu, yana so ya ce ya sanamu ne, fa hada lisanahu, harshen shi ya kuskure, fa qala ya samadu, sai ya ce ya samadu. To ya za ka an samu shi? Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, iza kana, idan ya kasance, ya ƙulu, yana cewa ya sanamu, ya gunki, ɗulu umrihi, tsawon rayuwar shi, falam ya jibu, bai an samu shi ba. Sun maƙala, sannan kuma sai ya ce ya samadu lahazatan wahida, ya so ɗai kawai ya ce ya samadu, falam ajibu, ni ma ban an samu shi ba. To fa mal farqu baina sanamu wa samadu? Tsawon rayuwar shi duka yana ta cewa ya sanamu, ya sanamu, ya sanamu, shi sanamun bai ansa ba, gunkin. Yau kuma minti ɗaya ko sakan ɗaya ko ƙasa da sakan sai ya ce ya samadu, sai ni ma ban ansa mishi ba. Allah ya ce ma Annabi Musa, to menene bambancin samadu da sanamu? Kaga babu kenan. Saboda haka idan ka kira Allah zai ansa maka. Al'amarin Allah ba wasa a cikin al'amarin Allah. An fahimci Hausa? Wa hawan muttaba'an, da kuma san zuciya abin bi. San zuciya abin bi shine wanda gashi dai muna kallo. Asibiti ba magani, a ce an je an siya wani abu wanda ba zai amfani mutane ba na biliyoyin kuɗi. Asibiti ba magani, makarantu ba a biya malamai ba, ba gurin zama, a kashe kuɗi wurin yin flyover. Flyover na da amfani, amma a samu masu ilimi, a samu lafiya, ta flyover amfani. An gane Hausa na ai? To ba ai wannan ba, an yi missing priority kenan. An yi missing priority. Abun kuma da da yawa yanzu ake kai kenan. Akwai wani da ya rubutu akan magana da muka yi rannan na Malam Yahaya Masussuka da ake cewa za a yi muƙabala da shi. To sai wani ya rubutu ya ce wai a rubutun nashi yake maganan a zo a yi a titsiye shi Malam Yahaya Masussuka, a tabbatar da gazawa Alƙur'ani da cikar sunna. Sai wani ya ce wai abin da ya faɗa wai yana shagube ne ga waɗanda suke ƙin Malam Yahaya Masussuka. Kuma ɗan uwa ne wanda ya faɗi wannan. Sai na ce to shikenan, sai na ɗauko mai hadisi a cikin Ziyadatul Wasa'il, inda Imam Ali yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce abu uku ba a shagube da su, ba a wasa da su, ba a ba'a da su, ba a ganganci da su. Allah da siffofin shi, da annabawan shi, Da littattafan shi da manzannin shi ba wasa da su. Misali, yanzu sai muna magana, sai na ce yana da kyau ko me mutum zai yi ya kyautata niyya. Misali na kawo, sai wani cikin mu nan sai ya ce bari ya je ya duba ko kila akwai hadisin da annabi ya magana akan kyautata niyya. Sai ce je ka duba in annabin, in zaka ga inda annabin ya faɗa. To yin haka ma laifi ne. An gana Hausa? Yawwa, ba a wani ba'a ko wasa ko shagube da Allah da annabawansa da littattafansa, ba a wannan. Ba a trademark, alama na kasuwanci da sunan Allah. Ka je ka sa Allahu Nigeria Limited ko As-Samadu PLC, ba a sawa. Sai dai ka sa Ikon Allah Nigeria Limited. Kaga wannan ba Allah ka faɗa ba, Ikon Allah, wannan babu laifi. An gana Hausa? Wannan abu na farko kenan. Haka nan annabawan Allah duka ba a yi. Haka nan abin da ya shafi Ahlul Baiti ba a wasa da su. Ba za ka yi wasa ko shagube da abin da ya shafi Ahlul Baiti ba. Ranar Alhamis in za mu karatun fiqh, za mu zo kan gabar da wannan bayanin zai zo in Allah ya so yarda. To sai na ƙarshe, wa imaman dallan, da kuma shugaba batacce mai batarwa. Allah ya kare mu. Da lokacin mu yayi, sai mu tsaya anan insha Allah. Abin da muka yi daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai wanda za su kamanta mana adalci. Wannan hali da wannan yanki namu yake ciki, Allah ka sani. Allah, muna tawassuli a gare ka da tsarkakan sunayenka da tsarkakan littattafanka da tsarkakan annabawanka. Allah, duk wanda ke da hannu a wannan fitina na wannan yanki namu, Allah kai mana maganin shi. Allah ka ɗauki ran shi ya koma gurinka, ka mai sakamako kamar yadda kai alƙawari. Yawwa, duk wanda yake fitina gare mu da wannan yanki namu da wannan ƙasa tamu, Allah ka sani, Allah ka mana maganin shi. Lokacin maganan Allah ya shirye su ya wuce. Yawwa, lokacin maganan wace to Allah ya shirye su, to wannan lokacin ya wuce. Yawwa, mu addu'an mu yanzu, jinjiki ya kai ni haya, ba mu san manufar Ubangiji ba. To mu addu'a mu, Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan wanda ke zaluntar mu ko yake haɗa kai ana zaluntar yankin mu, ko namu ne ko na kusa da mu ne ko na nesa da mu, ko shugaba ko talaka. Allah ka kwato waɗannan bayan Allah da ake zalunta ba dare ba rana, Sakkwato, Zamfara, Katsina, Kebbi, Naija, Kwara, Kogi, nan Kaduna. To Allah ka kwato duk bayanka da ake zalunta haƙƙinsu, ka kuma yi maganin masu zaluncin. Alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wa la tumil lima sabaqa nasr al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Allah ya datar da mu. Amin, amin.